Barkanmu da warhaka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar nan gaba a yau Litinin ne ake sa ran wakilai daga Isra'ila da Amurka da kuma Qatar za su haɗu a Doha domin tattauna batun tsagaita wuta a Gaza. Yayin da zaɓe ke ƙara karatuwa a Amurka, Donald Trump ya ƙara jaddada aniyarsa ta yin gagarumin korar baƙi da ba a taɓa ganin irin ta ba a tarihi. Majalisar Dattawan Najeriya na duba wani ƙuduri game da batun dubban yaran da ba sa zuwa makaranta a sassan ƙasar.
Muka ce to a fito da tsari guda a Najeriya gaba ɗaya wanda duk makarantun firamare nan da sakandare a cire su daga hannun local government a mai da su hannun federal government. Daga nan kuma a fito musu da budget.
To muna kuma tafi da labarin wasanni, amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin sai na fara da karanto muku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabir Runka. Wakil da Amurka da kuma nawa kan tsagaita wuta a Gaza da kuma sakin waɗanda Hamas ke garkuwa da su. Firaministan Qatar zai haɗu da wakilin Amurka da kuma shugaban hukumar leƙen asiri ta Isra'ila. Masar dai ta gabatar da ƙudurin tsagaita wuta a Gaza na kwana 2 domin a yi musayar fursunonin Falasɗinawa da 'yan Isra'ila huɗu da Hamas ke garkuwa da su a Gaza. Yayin da zaɓe ke ƙara karatowa Amurka, Donald Trump ya gudanar da gagarumin taron yaƙin neman zaɓe wanda dubun dubatar magoya baya suka halarta a birnin New York. A cikin jawabin da ya kwashe wajen sa'a guda yana gabatarwa, ɗan takarar jam'iyyar Republican ɗin ya ce zai kawo ƙarshen hawa farashi, zai kuma tabbatar da tsaro kan iyakokin ƙasar.
On day one, I will launch the largest deportation program.
Ya ce a rana ta ta farko zani gagarumin korar baƙi da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin Amurka. Zani kori dukkan waɗannan masu laifi. Mutane da dama sun gabatar da jawabi, ciki har da Elon Musk da matar Trump ɗin Melania, wadda ba kasafai aka fiye ganin ta ba a wajen kamfen ɗin mijin nata. Shahararren mawaƙin nan Bad Bunny ya fito fili ya nuna goyon bayansa ga 'yar takarar jam'iyyar Democrat Kamala Harris. Mawaƙin ɗan asalin tsibirin Puerto Rico ya wallafa bidiyon Madam Harris a shafinsa na Instagram da mutane sama da miliyan 45 suke bibiya.
We will win. We will win.
Madam Harris kenan take jaddadawa magoya bayanta cewa lallai za su yi nasara. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da Harris da Trump ke rigirgen neman magoya baya a tsibirin. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan BBC. Sakataren harkokin Amurka Antony Blinken ya yi kira da a gudanar da bincike kan abin da ya bayyana da karya ka'idojin zaɓe a ƙasar Georgia. Shugabar ƙasar Salome Zurabishvili ta yi watsi da sakamakon zaɓen na ranar Asabar wanda ta ce an yi maguɗi a cikinsa. Shugaba Salome ta zargi Rasha da yin maƙarƙashiya a zaɓen domin tabbatar da samun rinjayen jam'iyyar GDP a majalisar ƙasar.
არ ვაღიარებ ამ არჩევნებს. ამ არჩევნების
Ta ce ba za na amince da wannan zaɓen ba, domin amincewa da wannan sakamakon zaɓen daidai yake da amincewa da kutsar Rasha. Sai dai Firaministan ƙasar ya musanta wannan zargi na shugabar ƙasar. Farashin mai ya yi ƙasa a kasuwannin duniya bayan da Isra'ila ta mayar wa Iran martani ranar Asabar. An samu hawa farashin man fetur ne saboda fargabar da ake da ita na cewa Isra'ila ka iya kai hare-hare kan wuraren samar da mai na Iran. Farashin man ya sauka da kashi 4 cikin 100. Tun da farko dai Iran ta yi alkawalin mayar da martanin da ya dace na hare-haren da Isra'ila ta kai kan sansanonin soji da cibiyoyin samar da makamai na ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya bayar da shawarar dakatar da buɗe wuta tsawon kwana 2 a Gaza domin musayar 'yan Isra'ila huɗu da aka yi garkuwa da su da wasu fursunonin Falasɗinawa. Wannan na zuwa ne yayin da ake sa ran koma tattaunawar tsagaita wuta kan yaƙin Gaza a yau Litinin ƙarƙashin jagorancin Amurka da kuma Qatar. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Abdul Fattah al-Sisi na magana ne da 'yan jarida a babban birnin Masar ɗin Alkahira, yayin da shugaban hukumar leƙen asiri ta Isra'ila da takwaransa na Amurka da kuma Firaministan Qatar suka haɗu a babban birnin Qatar ɗin Doha domin shirya sabuwar tattaunawa da za a yi ta dakatar da buɗe wuta da yarjejeniyar sakin mutanen da aka yi garkuwa da su 'yan asalin Isra'ila. Shugaban Masar ɗin ya ce a bisa shawarar da ya gabatar za a koma cikakkiyar tattaunawa ta tabbatar da dakatar da buɗe wuta cikin kwana 10 da kuma ceto waɗanda aka yi tsare da su.
مصر خلال
يعني الأيام القليلة الماضية
Ya ce a cikin kwanakin da suka gabata, a zaman da aka yi a Masar, an yi ƙoƙarin samar da tsagaita wuta ta kwana 2 domin amfani da lokacin wajen yin musayar fursunonin Falasɗinawa da aka yi tsare da su a Isra'ila da kuma mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su. Hakanan kuma nan da kwanaki 10 ana aiki domin cimma tsagaita wuta ta dindindin domin bayar da damar shigar da kayan agaji Gaza. Muna jaddada cewa 'yan uwanmu da ke zirin Gaza suna cikin mawuyacin hali, ga yunwa ta addabe su, don haka suna buƙatar ɗaukin gaggawa.
تدخل المساعدات في أسرع وقت ممكن.
Tun da farko dai, ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya ce sakin waɗanda aka yi garkuwa da su zai buƙaci sadaukarwa mai ciwon gaske.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar kenan. To jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA a Legas sun kama wasu da ake zargi da tarin ganyen wiwi da tramadol da sauran miyagun ƙwayoyi na biliyoyin naira a ƙasar. Jami'an hukumar sun kai samame a wurare daban-daban, ciki har da tashoshin ruwa da jiragen sama da wani wurin ibada. Ga rahoton wakilinmu na Legas, Umar Shehu 'Yan Leman.
Su dai waɗannan haramtattun miyagun ƙwayoyi da jami'an hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA suka kama ya zo da gagarumin nasara bayan wasu bayanan sirri da ya kai aka daƙile tulin miyagun ƙwayoyi da aka tanada don ƙetarawa da su zuwa ƙasashen Amurka da Turai da sauran yankuna. Ta ƙara yin wani kamu na kwalayen tramadol miliyan 26,250,000 da kwalaben ruwan kodin 508,400 da sauran haramtattun kayayyakin maye da suka kai naira biliyan 16 da biliyan 600 cikin kwantena da aka ajiye a tashar Tin Can da ke a Legas da Fatakwal, tare da kama haramtattun ƙwayoyi 2,760 a wani wurin ibada da kuma waɗanda aka ɓoye su a ƙarƙashin ƙasa a birnin Legas. Femi Baba Femi, daraktan watsa labarai na hukumar NDLEA, ya bayyana cewa waɗannan kayayyaki da aka kama su nuna himmar su na daƙile safarar miyagun ƙwayoyi.
The NDLEA operatives in Lagos on Friday, the 25th of October 2024, raided the Igunuko Shrine.
A ranar Juma'a 25 ga watan 10 shekara ta 2024 ne jami'an hukumar NDLEA a Lagos suka kai samame wurin ibadar Igbo Igunuko da ke unguwar Alpha Beach, inda suka gano kilo 2,760 na wata haramtacciyar tabar wiwi da ake kira Loud samfarin ƙasar Ghana. An kuma kama mutum biyu. An kama miyagun ƙwayoyi nau'in ampoules 293 na allurar pentazocine da kuma tabar wiwi da tramadol a kamfanin jigilar kayayyaki da ke Legas. Waɗannan abubuwa an ɓoye su ne a cikin abubuwan da aka makala gashi da takalmi, wanda aka shirya fita da su zuwa Amurka da Ingila da kuma Oman.
Another operation in Lagos this past week led to the seizure of 11,786 pills of tramadol, moly, Rohypnol.
A wani samame da aka yi a Lekki da ke Legas a makon da ya gabata ya yi sanadin kama ƙwayoyin tramadol da molly, Rohypnol da diazepam guda 11,786 da kuma kwalabe 64 na maganin codeine da aka ɓoye a ƙarƙashin ƙasa. Wanda ake zargin ya ɓoye su a ƙarƙashin ɗakin kwanansa.
Sai dai hukumar NDLEA ta fahimci cewa kama mutane kaɗai bai wadatar ba, saboda haka ta ƙaddamar da kamfen yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi a makarantu da wuraren ibada da wuraren aiki da kasuwanni domin daƙile sha da fatocin miyagun ƙwayoyi. A shekara ta 2021, wani shugaban kwamitin Majalisar Wakilan Najeriya kan sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, Francis Ota Agbo, ya ba da shawarar yin gwajin muggan ƙwayoyi na tilas ga mutanen da ke neman tsayawa takarar siyasa a ƙasar. Wasu masu rajin yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi sun bayar da shawarar a tsaurara hukuncin ɗauri ga masu safarar miyagun ƙwayoyi daga shekara 1, 2 ko 3 zuwa ɗaurin rai da rai. Wani lamari da suka yi imani zai rage tasirin shan miyagun ƙwayoyi cikin al'umma da shugabanninta. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda Majalisar Dattawan ƙasar ke duba wani ƙuduri game da batun dubban yaran da ba sa zuwa makaranta a sassan ƙasar, da nufin gano matsalolin da ke hana yaran zuwa makaranta a kuma magance matsalolin. Ana kuma duba yiwuwar fito da wani tsari na bai ɗaya da zai mayar da makarantun firamare da sakandare kacokan hannun gwamnatin tarayya tare da sama masu kasafin kuɗi na musamman. Sanata Lawal Adamu Usman, wanda aka fi sani da Mr. La, mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya kuma shugaban kwamitin ilimi a matakin farko na Majalisar Dattawan, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Buhari Muhammad Fage.
Ƙuduri ne wanda sanata na Lagos Idiat ta kawo gaban majalisa akan yaran da ba sa zuwa makaranta. Daga nan Senate ta turo wannan ƙuduri zuwa kwamiti ɗina na education. So muka zauna da ministocin da sauran sanatoci, muka tattauna menene hanya na kawo ƙarshen wannan, kuma wasu dalilai ne yara ba sa zuwa makaranta. So muka tattauna, muka ba da shawarwari. Na farko, a gyara makarantun nan, saboda wasu makarantun nan yara ba su iya zama ba. Wani makarantar in ka je yara a ƙasa suke ciki. Muka ce to a fito da tsari guda a Najeriya gaba ɗaya wanda duk makarantun firamare nan da sakandare a cire su daga hannun local government a mai da su hannun federal government. Daga nan kuma a fito musu da budget, a canza musu curriculum, saboda tsofaffin curriculum ne, a kawo karatu irin na zamani wanda tun yaro na ƙarami za a koya mai sana'ar hannu, wanda in ya tashi ya gama makaranta ba zai je yana yawo ofis ofis yana neman aikin gwamnati ba. A'a, shi ma zai buɗe nashi shagon kasuwanci.
Kamar yaya girman wannan matsala take a kamar binciken da kuka yi?
Ya ƙiyashi dai a ƙiyaci muna ganin akwai yara aƙalla musallam wajen miliyan 20 da suke yawo da ba sa zuwa makaranta. To kaga wannan masifa ne ga ƙasa. Kuma ilimi shine garkuwar ɗan adam. Wannan ilimi na primary da secondary shine kamar foundation na karatu. Duk wani karatun da za ka yi a duniya, ko professor za ka yi, daga nan ne mafari. So kuma ya kamata a kyautata shi, a inganta shi, saboda ya zama na zamani kamar yadda sauran Singapore da Ingila suke. To irin sha'awar mu kenan.
Akwai wata barazana ne da kuke ganowa a tattare da wannan matsalar?
Ƙatuwan barazana, saboda wayannan yara, a ce yara guda miliyan 20 suna yawo akan titi, to ba da time suka balaga suka zama mutane, me kake jira? Shine ya zama bala'i kenan. So kaga dole ne mu tashi, gwamnatin tarayya ta tashi, a zo mu zo mu zauna mu fito da tsari yadda za a fitar da yara muna su koma makaranta. A cikin tsare UBEC Act da zan gabatar ina ji sati nan, akwai tsarin da muka kawo cewa akwai jihohi da counter fund da suke ba da kafin su assessing kuɗin UBEC. Muna so mu cire wannan, wanda duk jihohi za su samu ingantaccen kuɗi na gudanar da aikin karatun firamare da sakandare, saboda karatun firamare da sakandare kyauta ne a Najeriya zuwa junior secondary school. So ya zama cewa duk wata jiha da ba sai ta kawo na counter fund ɗin ba, kuɗin su kawai kowa a ba su so da aji a kuma a sa ido wajen gudanar da wannan. So kuma Senate ta amince cewa taro na gaggawa na kasancewa maganar ilimi da gwamnoni da shugaban ƙasa da sarakuna da malamai. So da mu zo mu faɗa mu kanmu gaskiya, a fito da tsari guda ɗaya wanda za a zo a gina makarantar firamare da sakandare a ƙasar nan.
Sanata Lawal Adamu Usman Mr. La, mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya a Majalisar Dattawan Najeriya. To masauraran mu, za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa maku. Kuma yanzu agogo na cewa ƙarfe 8 saura minti 17 agogon Najeriya da Nijar, 7 saura 17 agogon GMT da Ghana. Rabi'a Kabarin ce ke gabatar maku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Nan gaba a cikin shirin za mu kawo muku labarin wasanni. To madalla, yanzu kuma bari mu je Ghana, inda tsohon shugaban ƙasar kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a babbar jam'iyyar hamayya ya kira da a garan bawul ga kundin tsarin mulkin ƙasar domin kaucewa fadawa rikicin siyasa a nan gaba. John Dramani Mahama ya yi wannan kiran ne bayan rikicin rinjaye a majalisar Ghana da ya kai ga dakatar da zaman majalisar har sai baba ta gani. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Mr. Mahama ya ce kishin ƙasa ya yi ƙaranci a Ghana, don haka akwai buƙatar a sake diba kundin tsarin mulkin ƙasar. Yana mai cewa ya kamata a yi nazari kan ɓangaren da ke da sarƙaƙiya domin a sauƙaƙa don kaucewa faɗawa rikicin siyasa nan gaba. Kalaman tsohon shugaban na Ghana na zuwa bayan dakatar da majalisar dokokin ƙasar sakamakon hatsaniyar da ta ɓarke tsakanin mambobin jam'iyya mai mulki da na adawa. Rikicin ya yi kamari ne bayan kotun koli ta yi watsi da matakin kakakin majalisar da ya haramta kujerun wasu 'yan majalisa huɗu. 'Yan majalisar sun sauya sheƙa domin takara a zaɓen watan Disamba, matakin da ya saba wa kundin tsarin mulki. An dai shiga rashin tabbas a majalisar tsakanin ɓangaren jam'iyya mai mulki da kuma 'yan adawa waɗanda dukkaninsu ke ƙirarin rinjaye. Matakin da ya tilasta wa 'yan majalisa daga jam'iyya mai mulki suka fice daga zaman ranar Talata.
Dakatar da majalisar ana ganin yana da mummunan tasiri domin zai iya shafar amincewa da muhimman kuɗaɗe don tallafawa harkokin gwamnati a shekara mai zuwa. Tsohon shugaban ya ce wannan ya nuna girman rikicin siyasa a ƙasar Ghana.
Rahoton da Auwal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. Yayin da ake ci gaba da samun goyon bayan jam'iyyun siyasa masu tsatsauran ra'ayi a Faransa, wasu matasa 'yan Faransa 'yan asalin Afirka na barin Turai zuwa Afirka domin neman ingantacciyar rayuwa. Sashen BBC mai binciken ƙwaƙwaf na Africa Eye ya yi nazari kan wannan da kuma yadda alaƙar da ke tsakanin Afirka ta Yamma da 'yan ƙasashen ƙetare ke sauyawa. Ga fassarar rahoton Nur Abida.
Ça va, tu vas bien?
Ça va et toi?
Ouais, ça va.
Da maraice cikin yanayi mai sanyi a Marseille, Menka ya isa wurin da ake ci gaba da wani ruguntsumi na wani babban biki da dangi suka shirya. Fuskokin mutane cike da annuri tare da murmushi suna yi masa lale marhaban tun daga bakin ƙofa. Bisa ta'ada an yi ta sumbatarsa a kumatu daga kowa da kowa har da kanwarsa. An rarraba gasasshen nama da cuku na alfarma da akan shirya waɗanda aka marabta. Wannan daɗaɗɗiyar ta'ada ce ta Faransawa. Dangin Menka, kamar sauran mutane, suna cikin 'yan ƙasashen Afirka da ke da alaƙa mai ƙarfi da Senegal, kuma a nan ne inda Menka ke komawa. Taron shine ban kwana na ƙarshe da Menka ya yi da dangi da ke a Faransa.
En France, on peut avoir l'impression d'avoir
A Faransa, ina jin kamar akwai wani shinge da ba za ka iya ƙetare shi ba, wanda ke hana mutane daga wurare daban-daban kaiwa ga muƙaman shugabanci. Amma a Afirka, na ji an yi maraba da ni.
Sai dai kuma ba shi kaɗai ba ne. Yana daga cikin abin da ake bayyana shi a matsayin ƙaurar mutane mai yawa cikin ruwan sanyi. Matasa 'yan ƙasar Faransa tsatson Senegal sun zaɓi barin Faransa. Dangane da ƙaruwar kira daga 'yan kishin ƙasa, lamuran shige da fice da na baƙi na ƙara tsauri a Faransa. Jam'iyyar adawa da baƙin haure ta ƙasa ta sha kayi a zaɓen 'yan majalisar dokoki na shekara ta 2024, amma ta zama babbar jam'iyya ɗaya tilo a ƙasar. A wani bincike na baya-bayan nan a nan Faransa, kashi 91 cikin ɗari na baƙar fata da aka yi hira da su sun nuna cewa an nuna musu wariyar launin fata. A cikin watan Yunin shekarar da ta gabata, tarzoma ta ɓarke a duk faɗin ƙasar bayan wani harbi na kisan gilla da 'yan sandan Nahel Merzouk suka yi. Wani Bafaranshe mai shekaru 17 ɗan asalin Morocco da Algeria. Ana ci gaba da gudanar da bincike, amma lamarin ya girgiza al'ummar ƙasar. Suna amayar da wani abu mai sosa rai wanda ya daɗe yana ginuwa cikin zukatansu na tsawon shekaru, don nuna fushinsu game da yadda ake ganin ana nuna wasu al'ummomin wariya a Faransa. Amma akwai waɗanda suke ganin cewa barin Faransa ba ita ce mafita ba. Abdul da 'yar uwarsa Fatumata sun girma a Paris. An haifi iyayensu a Senegal. Kamar Menka da Fatimatu, na shirin ƙaura zuwa Afirka ta Yamma don kafa kamfanin sarrafa manhaja. Yayin da Abdul kuwa ke cewa Faransa gida ne a gare shi. Ya nuna yanzu ma ya fara miƙe kafa cikin Faransa.
Quand même inquiet pour elle, j'espère que ça va aller.
Na damu game da ita. Ina fatan komai zai yi kyau. Amma bana jin akwai buƙatar sake haɗuwa da wani abu. Al'adata da iyalina suna nan. Afirka ita ce nahiyar kakanninmu, amma maganar gaskiya ba tamu ba ce, domin kuwa ba a can muke ba.
Kwanaki kaɗan da yin bankwana, Menka ya sauka a ƙasar Senegal.
Je suis né en France, j'ai grandi en France, il y a eu beaucoup de racisme.
An haife ni a Faransa, na girma a Faransa, kuma mun san wasu abubuwa a zahiri na faruwa. Ana nuna wariyar launin fata sosai.
Tuki daga filin jirgin sama, yana tunani akan dalilin da ya sa ya ji cewa dole ya tafi.
J'avais 6 ans, je me faisais insulter de ça.
Ina ɗan shekara 6 ana kirana da N-word a makaranta. Kowace rana ina tsammanin ɗaya daga cikin hanyoyin da zan mayar da martani. Yanzu ina jin kamar ina gida. Ban san abin da zai faru ba. Kuna jin kamar wani abu zai iya faruwa a nan?
Je suis sénégalais, mais j'ai grandi en France.
Cikin zaƙuwa Menka ya isa sabuwar unguwarsa da ke Dakar.
Je parle pas wolof.
Yaran makaranta masu yawa suka ruga cikin murna zuwa gare shi. Suna tambayar sa daga ina yake. Menka ya ce shi ɗan Senegal ne, amma ya girma a Faransa.
C'est Menka, le neveu de Fria. Menka. Ça va?
Ya kwankwasa ƙofar gidan danginsa a nan, ya yi ido biyu da su a karon farko. Baya iya magana da su cikin yaren yankinsu na Manjak. Har yanzu yana jin kansa a matsayin cewa shi bako ne.
Umar Shehu 'Yan Leman kenan da fassarar rahoton Nur Abida. To yanzu kuma ga Buhari Muhammad Fage ɗauke da labaran kasuwanci da na tattalin arziki.
A wani mataki na samar da wadataccen abinci da kuma faɗaɗa hanyoyin samu a Najeriya, gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da raba kayan noma ƙarƙashin wani shiri na shiya-shiya da ake kira ZAPS. Shirin, wanda ya daidai da manufar gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu na sabunta fata, an fara shi ne da nufin ƙarfafa harkokin zuba jari a Najeriya, musamman na ɓangaren noma. Rabon da aka yi na irin shinkafa da tumatiri an fara shi ne a ƙananan hukumomin Bagwai da Kura, inda aka baiwa manoma 1,000 tallafi. Masu sana'ar cajin waya da tura fina-finai a arewacin Najeriya sun fara kokawa kan rashin wutar lantarki da ake fama da ita a yankin kimanin mako guda. Masu sana'ar sun ce man fetur ya yi tsada, amma duk da haka suna siya. Nura Hashim, wanda aka fi sani da Nura Siniya, wanda ya shafe shekaru sama da 18 yana wannan sana'a, ya yi min ƙarin bayani.
Yanzu za a ci kamar kasuwar mu ta buɗe, domin za ga kowa yana kawo mana caji. To amma za ga idan aka tashi raba daidai ake yi kawai. Iya yanda aka sha mai haka za a tashi. Wanda gaskiya in dai abun ya ci gaba, ba fata muke yi ba, haƙura za mu yi da sana'a ma gaba ɗaya.
Ghana da Bankin Duniya sun sanya hannu kan wata yarjejeniyar bashin dala miliyan 260 da za ta taimaka wajen mayar da asarar dala biliyan 1.2 da Ghana ta yi, da kuma warware wasu matsaloli da ɓangaren makamashin ƙasar ke fama da su. Yarjejeniyar da aka cimma ƙarƙashin wani shiri na farfaɗo da ɓangaren makamashin Ghana ta haɗa da bashin dala miliyan 250 domin samar da mitar wuta da kuma dala miliyan 10 ta samar da makamashin girki mara gurɓata muhalli, wanda hakan ya daidai da shirin Bankin Duniya. Ministan ma'aikatar kuɗi da tattara haraji na Pakistan, Muhammad Aurangzeb, ya nuna jin daɗinsa ga rawar da 'yan ƙasar mazauna Amurka ke takawa wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasar da kasuwanci da zuba hannayen jari tsakanin Pakistan da Amurka. Yayin wata tattaunawa da yi da shugabannin 'yan ƙasar mazauna Amurka, ministan ya yi musu bayani kan ayyukan raya al'umma da kuma bayanai kan ziyarar kasuwanci da ya kai Washington DC.
A gaida Buhari Muhammad Fage da labaran kasuwanci. To yanzu kuma ga Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran wasanni.
Kocin Arsenal Mikel Arteta ya bayyana cewa rashin wasu manyan 'yan wasansa na cikin dalilan da ya sa wasansa da Liverpool bai tafi yadda ya kamata ba. Arteta yana magana ne bayan wasan da aka buga a filin wasan Emirates ya kare can jaras ci 2-2, inda ya ce akwai sauran tafiya a gasar Premier bana kafin a san ƙungiyar da za ta lashe gasar. Ya kara da cewa kungiyoyi irin su Liverpool na da gogaggun 'yan wasa da suka daɗe ana damawa da su. Ya ce ƙungiya ce da ta yi shekara 9 ana gwagwarmaya da ita a dukkan gasa. Saboda haka 'yan wasan sun san yadda ake jajircewa a fafata domin neman yin nasara a gasa, kuma sun lakanci yadda za su matsa muku idan kuna buga wasa da su. Suna da zakakuran 'yan wasa da suka goge, sun yi shekara 9 ana damawa da su. Hakan na nufin suna da kyau. Dole ne ka riƙa sauya salo domin tawagarka ta yi wasa yadda ya kamata. Kowa ya iya nuna bajintarsa, kuma abin da muke son yi kenan yanzu. A sauran wasannin da aka buga a jiya Lahadi a gasar Premier Ingila, Manchester United ta sha kashi a hannun West Ham da ci 2-1, yayin da Chelsea ta doke Newcastle ita ma da ci 2-1, sai kuma Crystal Palace ta doke Tottenham da ci 1 mai ban haushi. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta buɗe bincike kan cin zarafin wariyar launin fata da ake zargi an yi wa matashin ɗan wasan Barcelona Lamine Yamal a wasan El Clasico da aka buga a ranar Asabar a filin wasan Bernabeu. A sanarwar da Real Madrid ta fitar, ta yi kakkausar suka kan abin da ta kira duk wani nau'in halayya da ya shafi wariyar launin fata da kyamar baki ko kuma tashin hankali a fagen ƙwallon kafa da wasanni ma baki ɗaya. A makon da ya gabata dai an kama wasu mutane huɗu bisa zargin su da gudanar da wani gangami a shafukan intanet domin nuna kyama da wariyar launin fata kan ɗan wasan Real Madrid Vinicius Junior. Haka kuma an yanke wasu magoya bayan Valencia uku hukuncin ɗaurin watanni 8 a gidan yari a watan Yuni saboda cin zarafin ɗan wasan gaban na Madrid a wasan da aka yi a watan Mayu na shekara ta 2023. Har ila yau dai muna gasar La Liga ta Sifaniya, inda har yanzu ake ci gaba da sharhi kan wasan El Clasico da Barcelona ta yi wa Real Madrid wankin babban bargo da ci 4-0 a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Wannan nasara da Barcelona ta yi dai ya sa magoya bayanta sun fara bugun ƙirjin cewa babu ƙungiyar da ta isa ta taka musu birki a gasar La Ligar bana.
Mai magana Muhammad Lawali El Wamba, Agadez, Jamhuriyar Nijar, Barcelona, Barcelona gidan bankashi. Mun gwada musu cewa karenmu ba dan timkiya ba ne ba, kuma ba wai La Liga ba. Ina da yakinin cewa yana da ƙarfin gwiwa har gasar Turai. A halin yanzu ba mai taka mini birki. Gaskiya, musamman a zo a ce ganin ga La Liga, La Liga na sha, sai dai abin da Allah ya kawai, insha Allah.
Sunana Abdulhamid Umar ba buga sanda mai Barcelona. Insha Allahu za mu iya lashe kofin na La Liga na bana, saboda ƙungiyan ba irin ta wancan shekaran ba ne, saboda mun kawo wani babban coach wanda ya san ya kamata, yana da ilimi kuma ba shi da ƙabilanci. In dai ka iya duk ƙanƙantan shekarun ka zai yi amfani da kai, in dai har mun ci gaba da wannan irin wannan tactics ɗin nan nashi na Flick, insha Allah za mu samu nasara. Ba ma wai La Liga kawai ba, za mu cinye kofunan ɗin gaba ɗaya da yardan Allah.
Amma dai duk da wannan rashin nasara da Madrid ta yi a wannan wasa, magoya bayan na ganin wannan tagomashi da Barcelona ke samu a halin yanzu ba wani abu ba ne illa tashin kumfa.
Sunana Nazifi Nazi Ja'in, jihar Kano a tarayyar Najeriya. Babu shakka nasarar da Barcelona suka samu akan ka iya cewa wani abu ne irin wanda yake zuwa sau ɗaya a tarihi, wanda maimaita irin sai kan zama abu mai wahala gaskiya. Kuma su bi murna karansu ya kama zomo, domin tafiyar da tsawo. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa ba za su iya ɗaukar La Liga ba.
Sunana Imrana Abdullahi, magoyin bayan Real Madrid. Gaskiya ne mun ɗan sha kashi, amma kuma ƙwallo ce dama haka ta gada. Amma za mu gyara. Wannan ranar ta zo ne da sammatsi na cewar Barcelona sun yi abin da ya kamata. Don haka duk ran da muka koma gidansu, duk wani ɗan Madrid ya sa a ransa cewar mun tafi mu karɓo wannan maki ukun da suka ɗauka a gidanmu.
Hukumar ƙwallon ƙafar Saudiya ta sake naɗa Herve Renard a matsayin kocin tawagar ƙwallon ƙafanta bayan tafiyar Roberto Mancini. Renard ɗan ƙasar Faransa ya karɓi ragamar horar da 'yan wasan ƙasar Saudiya ne daga watan Yulin shekara ta 2019 zuwa watan Maris na shekara ta 2023. Ya kuma jagoranci tawagar zuwa nasara mai ban mamaki akan Argentina a matakin rukuni na gasar cin kofin duniya ta Qatar a shekara ta 2022. Koci mai shekaru 56 ya ajiye aiki inda ya jagoranci tawagar matan Faransa a gasar cin kofin duniya ta shekara ta 2023 da kuma gasar Olympics ta bana. Renard zai fara aiki ne karo na biyu a wasannin neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya, inda tawagarsa za ta fafata da Australia da kuma Indonesia a watan Nuwamba. Kyaftin ɗin Super Eagles William Troost Ekong ya jinjina hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF kan hukuncin da ta yanke kan wasan Najeriya da Libya da ba a samu bugawa ba. CAF dai ta baiwa Najeriya maki 3 kuma ta ci hukumar ƙwallon ƙafar Libya tare da ₦50,000 a sakamakon matsalolin da aka fuskanta gabanin wasan na neman gurbin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka da za a yi a shekara mai zuwa. Bayan yanke hukuncin, Troost Ekong ya bayyana matakin a matsayin abin da ya dace domin tabbatar da adalci, inda ya bayyana cewa yana da kyakkyawar fata game da sauran wasannin da za a buga a watan Nuwamba. Tawagar Super Eagles dai ta ki buga wasan ne a birnin Benghazi a ranar 15 ga watan Oktoba, inda ta zargi hukumomin Libya da nuna rashin mutunci, inda suka yi watsi da 'yan wasan Najeriya a filin saukar jirgin sama ba tare da wani bayani ba na tsawon sa'o'i 16. Shahararren mai shirya wasannin damben boxing Eddie Hearn ya bayar da tabbacin cewa Anthony Joshua zai dambe da ɗayan Tyson Fury ko kuma Daniel Dubois. Dan Burtaniya Joshua mai shekara 35 ya sha kashi ne a karo na huɗu a lokacin da mai riƙe da kambun IBF Dubois ya doke shi a filin wasan Wembley a watan Satumba. Ana dai hasashen sake fafatawa tsakaninsu a ranar 22 ga watan Fabrairu mai zuwa a Saudiya, kuma mai wakiltar Dubois Frank Warren ya tabbatar da cewa Dubois zai dambe a ranar. Wani zabi da ya rage wa Joshua kuma shine ya jira duk wanda ya nasara tsakanin Alexander Usyk da Tyson Fury, wanda za su kara a ranar 21 ga watan Disamba a Saudiya.
To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad da labarin wasanni. To ma sauraron mu, za ku iya garzayawa shafinmu na bbchausa.com don ƙarin karanta wasu ƙarin labarin wasannin. Akwai kuma labarin da ke cashin albashin sojojin Najeriya yana isar su ɗawainiyar rayuwa. Akwai kuma abin da muka sani kan harin da Isra'ila ta kai wa Iran, sannan kuma ko masu zaɓen Amurka a ƙasashen waje za su iya sauya alƙiblar sakamakonsa. Akwai bayani kan wannan zaɓe na Amurka a shafin namu na bbchausa.com. Kuma babban labarin muna cewa tarihi ne ya maimaita kansa a zaɓen Kano, in ji Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. To baki ɗaya da haka muka kawo ƙarshen shirin wanda Badamasi Abdulkadir Muktar ya shirya. Lawal Nuhu Suleiman ya haɗa mana sauti. Suna na Rabi'atu Kabirinka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu wani lafiya.